Bismillahi tawakkaltu alallahi wala haula wala quwwata illa billah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a wannan gidan mai albarka, inda ni ɗan uwanku Habib Abdullah yake gabatar muku da shirye-shirye masu matuƙar muhimmanci. A yau insha Allahu za mu ɗora akan addu'o'in wanda suke kariya a gare mu na mu'amalar da muke yi na yau da kullum. Wanda insha Allahu matuƙar mutum yana yi, in Allah da Allah zai ba sa kariya. Wannan addu'ar ita ce za ka dinga karantawa yayin fita daga gida. Insha Allahu duk kana tare da kariyar Allah subhanahu wata'ala a duk tsawon wannan ranar har ka je ka dawo. Insha Allah za ka samu kariyar daga wannan addu'a. Ita ce a cikin harshen Larabci: bismillahi tawakkaltu alallahi wala haula wala quwwata illa billah. Ma'ana, da sunan Allah na dogara, babu iko ko ƙarfi sai na Allah. Wannan addu'ar shine abin da ka faɗa a yayin da zaka fita daga gida, ka ce bismillahi tawakkaltu alallahi wala haula wala quwwata illa billah. Da sunan Allah na dogara ga Allah, na dogara ga Allah, babu iko ko ƙarfi sai ga Allah. Tana tsare mutum daga sharrin duniya da kuma sharrin dukkan wani shaiɗani. Insha Allah sai a riƙe ta. Wannan addu'a za ta yi matuƙar tasiri a rayuwarka ta yau da kullum insha Allah. Na gode, yi mana subscribing sannan ku tura zuwa ga ƴan uwa da abokanai. Insha Allah za ta amfana sosai.